Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ɗan amanan Maman Sidra, na ce a tashi a tashi. Shekara ta yi, Allah ya kawo mu. Kamar yadda kuka sani, a duk shekara a watan Sha'aban muna sauke kuɗaɗen kaya, muna promo, muna yin discount. Sakamakon dai wannan shekara mun ɗan akhara, ba mu sauke muku promo da wuri ba. Haka ne yasa aka cika ni da tambaya, "Maman Sidra, bana zaki promo? Maman Sidra, promo, promo." Kai, tambayoyin dai da nake samu, na ce kai, bana dai ina ga kayan kamfanin Maman Sidra gaba ɗaya sai ya ƙare a promo ɗin bana. Sai dai a yi sabon order. Yawan tambayoyi, masha Allah. Na ce tafi ashe dai ana ta jiran promo ɗin. Tuna ɗan yi busy ne, ku yi abun afuwa. Amma dai insha Allah ina mai farin cikin sanar da ku promo ɗin Maman Sidra ya fara insha Allah. Kamar yadda kuke gani, wa'innan kayayyakin, to dukan su mun yi musu promo. Akwai abin da aka rage mai 50 riyal, riyal 50 kenan. Akwai wanda aka rage mai 30 ke har da wanda aka rage mai riyal 80 ma. Kawai dai ki biyo ni ta wa'innan lambobin domin ki tambayi kuɗin su ki samu rage. Promo ɗin da muke yi a Sha'aban yayi bambanci da kowane promo da muke yi a tsakiyar shekara ko a wa'insu lokutan. Sakamakon shi na ƙarshen shekara ne, ko in ce shi ɗin na musamman ne. Muna rage kuɗin kaya sosai da sosai, wanda in ba a Sha'aban ɗin ba, ba za ki samu wannan rage mai ƙarfi kamar haka ba. Don haka ku hanzarta, da waɗanda suke tambayan da wanda ma ba sa tambaya, promo ɗin na bana ba daɗewa zai yi ba. Don haka ki hanzarta ki samu naki. Kamar yadda kuke gani, ɓangaren kayan breast na ragewa, na ƙarawa, na tsaida breast, duk an rage musu kuɗi. Ɓangaren gyaran fata ma, na sha su vitamin C, collagen da dai sauransu, su ma duk an rage musu kuɗi. Haka zalika ma ɓangaren gyaran fata irin su sabulu da su cream, su ma mun rage musu kuɗi. Ke duk dai abin da kike buƙata a Sidrihan Beauty, da wanda kika gani a bidiyon nan da wanda ma baki gani a bidiyon nan ba, wannan dai promo ɗin na komai da komai ne, na kowa da kowa ne. Don haka kar ku bari a baku labari, Sidrihan Beauty ta ku ce akwai da yaushe. Sannan kar ku manta muna delivery ɗin kayan mu a duk inda kike a faɗin duniya. Idan kina Saudiya, kayanki zai ƙaraso miki har ƙofar gida. Haka zalika idan kina Nigeria, kar a manta yanzu delivery ne kawai muke yi. Don haka duk inda kike, kayanki zai ƙarasa miki cikin aminci. Wanda suke Riyadh, Madina, Dammam, Tabuk, Jidda, Taif, ko ina ma kike a cikin Saudiya. Haka nan zalika ko ina kike a cikin Nigeria, kayan Sidrihan Beauty yana ƙofar gidanki. Promo, promo, discount, discount. Kai sai promo ya ƙare ki zo ki ce ke biki samu promo ba. Na gaya muku promo ɗin bana ba daɗewa zai yi ba. Sannan domin ganin kowane kaya nawa aka rage masa, ki garzaya TikTok ɗinmu na Sidrihan Beauty. Insha Allah zan dinga sauke muku bidiyo ɗaya bayan ɗaya, kowanne ina muku bayani akai. Sidrihan Beauty ta kuce, kar a manta a sanar da wanda ba ta sani ba. Haka zalika a taya ni sharing. Nagode, 'yan amanan Maman Sidra.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allansa, kashi na 29. Anya Hindu ba ƙarya take yawan yi mata ba akan Ahmad? Amma idan ƙarya take mata, ta Ahmad zai na kiranta da yawan tura mata message da Hindi ke yawan nuna mata a waya? Hindu ta nuna mata abubuwa da yawa da ya saka ta yadda Ahmad na bala'in santa. A kula na da yi, ila asirce shin ta yi. Amma ganinsa kuma da ta yi a gidansu ya kuma ɗaure mata kai, ya jefa ta a cikin wasuwasi. Don ta san Amal dai ba asiri ta yi wa Ahmad ba. Tunda ita dai ta san saurayin Amal yana waje, shi take so. Duk wanda take kulawa don kuɗinsu take kula su. Balle ta ce san shi take yi shi ya saka ta masa asiri. Asirin ma da ta san ba ta san hanyarsa ba. Tunda kuma mami ba ta san hanyar wajen da ake asiri ba. Anya ba fuska biyu ne da Ahmad ba, munafarta Hindi yake yi, yana soyayyarsa a waje, ita kuma ta yarda da shi akan ba zai iya kula wata ba. Juye kawai take yi tana tunani iri-iri. Maganganun mahaifiyar Hindu na ɓoye-ɓoyen da Hindu take yi ba ta so a zo gidanta ne ya faɗo mata a rai. Har ga Allah, duk da Hindun ta faɗa mata dalilin da ya saka ta ce su haɗu a gidansu, ba ta ji ta musu ba, don tana zargin akwai ɓoye-ɓoyen da Hindu ke mata da ba ta so ta sani. Idan ba haka ba, ai ba iya yau ta fara cewa za ta je gidan ba, take ce mata ba ta nan. Sai dai ta fara bincika Amal za ta gano wani abu. Haka ta kwanta tana jiran shigowa Amal. Amal. Kallon Ahmad take yi ya ƙure ta da ido, ya ma kasa shan lemon da ke gabansa. Ita kanta ta san yana mugun santa. Tana da samari, amma Ahmad ya riƙe mata wuta. Har tausayin shi take ji, don ita Allah take so, saurayinta da ke waje, mahaifinsa mai kuɗi ne, masters ɗinsa yake yi a waje, next year zai gama ya dawo su yi aure. Bi wannan kallon fa. Murmushi Ahmad ya sake yana, "Amal, kin san yadda nake son ki kuwa? Wallahi baki ba zai iya fasalta miki irin san da nake yi miki ba. Dan Allah ki bani dama na turo manya na." "Ni na faɗa maka ba ban san auren mai mata." Amal ta ce tare da latsa wayarta, ta fara rikodin ɗin maganar su. Dan bata san me Nimra ta sani akan shi ba. "Amal, ni ba san matata nake ba, wallahi kaddara ya sa na aurenta. Da rabon yara, idan kuma har kishiyar ce ba kya so ki zauna da ita, wallahi tallahi zan iya sakinta. Da ni ba san ta nake yi ba. Dan mahaifiyata nake zaune da ita." Kawai sai ka hau sakin matarka a kaina? Kofin maza akwai daɗin baki, idan kuna son mace ba abin da ba za ku yi ba don ku aure ta. A iya sani na ban taɓa jin inda ake wa namiji auren dole ba, mace ake yi wa auren dole. Rantsa-rantsa Ahmad ya hau yi mata akan shi dole ya sa ya aure Hindu. A haka suka ci gaba da hirar.
Wajen 9 ta ce mishi ya tafi, akwai aikin da za ta yi a ciki. Ahmad san ba a saransa ba ya miƙe, ta raka shi wajen motarsa. Yana magiyar ta bashi ya turo. To kawai ta ringa ce masa, don ta san ita kan ba aurensa za ta yi ba. Ko da ya zo tafiyar, ita ma sai da ya bata 10,000. Da saurinta da koma ciki don ta matsa ta ji mai Nimra ta sani akan Ahmad ɗin. Shigo ta sa Nimra miƙewa zaune. Amal ta zauna a gefenta tana, "Ki sai na matsayi tafi ko ki faɗa min inda kika san shi? Ke mijin ƙawata ne fa Ahmad ɗin. Kin san mamakin da nake kuwa? Wai dama shine wanda mami ta ce na yi miki barin kuɗi?" Kai Anti Nimra, wallahi ni na ɗauka wani mugun abu kika sani akan shi. Ashe mijin ƙawaiki ne ma. To ai dama yana da mata, bai ɓoye min ba. Ke mijin inda ne fa, wanda yake bala'in santa. Kin san har na san da Jamila yake min nake yi? Wallahi har yanzu ban daina mamaki ba. Duk inda yake son Hindu ban taɓa tunanin zai iya kula wata macen ba. Tab, to na rantse da Allah cewa yake min baya santa. Auren dole aka yi mishi. Kai. Amma na ji daɗi da ma ne recording ɗin hiranmu. Da yanzu ƙila kin ce ƙarya nake yi. Amal ta nemi recording ɗin ta kunna wa Nimra. Da ta karɓi yadda sauri ta wajen maganar da yake wa Amal. Salati kawai ta ringa zubugawa har sai da ta gama ji. Amal ta karɓe wayar tana, "To kin dai ji da kunnenki. Amal, wallahi na tsorata da Ahmad." Kambu, ke ki ji munafiki? Ke kin ga irin texts ɗin da yake yawan yi mata? Ke kin ga yadda yake gwada mata so kuwa? Ashe wannan Ahmad ɗin munafiki ne algungumi? Amal, turo min recording ɗin nan dan Allah da tura wa Hindu. Ta gane namiji ba abin yadda ba ne. Ta gama sakin jikinta akan yana son ta, ashe ƙarya yake yi. Saboda sharri auren dole aka mishi da ita. Tab, ba zan tura miki ba wallahi. Haka kawai ki sa ya daina kashe min kuɗi. Ki bani na gama yagar rabona ni kam. Ai wallahi rabuwa ma zaki da shi, munafiki ne. Yo ko ba munafiki ba ne ba, ba za ki aure shi ba ma wallahi. Wai wace kawar taki yake aure ne? Wannan fa da kika yi wa rashin kunya. Ai wallahi sai na kula shi. Matan nan bata mun ba, zubin munafikai gare ta. Nimar na ƙoƙarin magana kira ya shigo waya Amal. Inda Amal ta yamutsa fuska tana, "Wannan lamba kuma fa, ni fa ban biya san daga bakuwar lamba ba wallahi." Ta yi tsaki ta ajiye wayar a gefe, Hasira ya katse. Nimar ko da recording ɗin da ta ji ya gama kashe ta da mamaki, ta kalli Amal tana, "Amal, banda na ga Ahmad da idona da na ce ƙarya ake masa. Kin san wayin da Hindu take cika min baki kuwa a kansa? Lokacin da ya so na ce min ta yi fa asiri na ta masa. To me ke asiri kika masa?" Tsaki Amal ta ja tana, "Anti Nimra kenan. Ke wai kika sani ma ko ƙarya take miki? Ba wani santa da yake? Wani ƙawar taki fa munafika ce. Amal, dan Allah turo min recording ɗin nan, kin ji? So nake kawai na ji ko za ta ƙaryata ni, ta ce ke ma asiri kika masa." Amal na ƙoƙarin magana kira ya sake shigowa wayarta. Inda ta ga lambar da ke sake kira. A fusace ta ɗaga ta saka a hands free. Tana, "Wai waye ne wannan? Ko kuma wace ce wannan ba? Tsinanniyar 'yar iska karo mai bibiyan mazajen mutane. Na kira ki ne da muke gargaɗi akan mijina." Nimar ido ta zaro ta dami'e hannun Amal da ƙarfi da muryar Hindu take ji. Amal ko cikin tsananin mamaki ta ce, "Kambu, wace 'yar tsinanniya ce wannan asararriya ta kira ni take min gargaɗi akan mijinta? Wani shegen ne mijin naki?" Ban san sunanki ba, amma ina yi miki gargaɗi ki rabu da mijina. Ke ma kin san wa nake magana. Amma ba zan yi mamaki ba idan kika ce baki san waye mijin nawa ba. Tunda ƙila ke 'yar kwalta ce, kullum mazan kike yi barkatai. To Ahmad dai da yake zuwa wajenki, a kansa na kira ki nake yi miki gargaɗi. Ki rabu da shi cikin sauƙi kafin da neme ki da cuwarki. Duk mazan garin nan ki rasa wanda zaki nane wa sai mijina? Amala kallon Nimra ta yi da idan da ke warwaje. Dintini ta gane Hindu ce ƙawan Nimra da suke magana a kanta yanzu. Amal ko ganin Nimra kallon wayar kawai take yi kamar Hindun take kallo, ya saka ta fara magana tana, "Sai yanzu na gane ashe matar kaddara mai ya ce ta kira. Wacce ta nace ta liƙe masa. Ba abin da bai faɗa min ba akan ki ba wallahi. Ban yi niyyar aurensa ba, amma tunda kika kira ni kina min gargaɗi, to wallahi tallahi sai na aure shi. Zan baki mamaki. Mijinki ma da ni shi ya nace min wankarsa kawai nake, akan shi kika kira ni kina min gargaɗi? Wa billahi lazi kin taro match, wallahi tallahi sai na aure shi, na kuma ci uwarki. Sai kin yi nadamar kira na da kika yi. Ke ɗin banza da kika isa ki aure mijina? Ai ko uwarki tsafi take yi baki saki aure mijina ba. Tsabar kin yi asara kina mace yake bibiyan namiji? Baki da waje a gidana. Idan kuma kika dage sai kin shigo, ki shigo da shirinki, don wallahi sai kin yi nadama aurensa. Shaigiya karuwa." Daga aka yin da ta katse wayar. Nimar ta saki salati cikin tsananin mamaki tana, "Amal, muryar da nake jifa, kenan ta san ma yana da budurwa? Kai?" Amal da ta ji zafin maganganun Hindu ta miƙe tsaye tana, "Anti Nimra, na rantse da Allah wannan ƙawar taki ta turo faɗan da ba za ta iya ba. Kin san Allah ba na son Ahmad, amma wallahi saboda tijaran nan da ta min sai na aure shi kuttumar." Amal ta ce tare da sake ɗaukar wayarta da ta wurgar saboda tafasar da zuciyar ta ke yi.
Nimra ku kasa magana ta yi, dan yanzu bata san ma tunanin da za ta yi ba. Kiran da Hindu ta yi wa Amal na nufin ta san ma Ahmad ɗin na da budurwa kenan. Boye mata take yi. Anya Hindu duk ba ƙarya take zuba mata ba? Akan Ahmad na bala'in santa? Idan har yana santa kamar yadda take faɗa ɗin, ya aka yi suna na da ta ce asiri aka masa? Yanzu kuma ya dawo yana son Amal da ta san ba asiri ta masa ba. Maganar da ta ga Amal na yi a fusace ya saka ta zuba mata ido tana kallanta. Yanzu nan matarka ta kira ni, ta ƙare min zagi. Ahmad ina zaune ƙalau ta wuce min tsinanniya karuwa, har wai tana min gargaɗi akan aurenka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane ba. Hindu ce ta kira ki ke nufi ta zage ki? To ƙarya zan mata? Idan bata kira ni ba zan ce maka ta kira ni ne? Za ta ce ina bibiyar ka ta ce min karuwa? Wallahi ban sanya akai ta samu lambar ki ba. Dan Allah dan Annabi Amal ki haƙuri, zan ɗauki mummunan mataki a kanta. Haƙuri, haƙuri fa ka ce. Matarka ta ce min karuwa ka ce min ne ya haƙuri? Dama baka isar gidanka ba ka zo ka ce kana so na, za ka aure ni? A haka za ka aure ni? Idan ba kai ka bata lamba ta ba, ta ya aka ta samu lamba ta har ta kira ni ta ci mutunci na? To wallahi daga yau kar ka sake kira na a waya, kar kuma na sake ganin ka a gidanmu. Dan Allah dan Annabi karki min haka Amal. Wallahi akan ki zan iya rabuwa da ita. Wani mataki ke so na ɗauka akan ta dan Allah? Faɗa min ni kuma wallahi sai na ɗauki matakin akan ta. Ta zo har gidanmu ta bani haƙuri. Haka kawai ina zaune ta zage ni ta ce min karuwa. Idan har ka isa da gidanka kamar yadda kake faɗa ɗin, ka sa ta zo har gida ta bani haƙuri. Sai ka yi haka wallahi zan ci gaba da kula ka, kuma zan baka dama ka turo gidanmu. Yanzu yake so na kawo ta ta baki haƙuri ko gobe? Yanzu dare yayi, gobe ina jiran ka. Idan har baka kawo ta ba ka sake kira na a waya. Zan kawo ta gobe insha Allah. Ki yi haƙuri dan Allah. Idan har na kawo ta zaki da na turo manyan nawa? Ƙware kuwa. Ta dai taka kafarta ta zo ta bani haƙuri. In dai haka na baka izini ka turo manyan ka. To Amal, na gode ƙwarai, gobe zan kawo ta, ki haƙuri. Amal bata ce komai ba ta kashe wayarta. Ni da ta yi suman zaune ta kalli Amal tana, "Amal, wai anya ma Ahmad ɗin da na ga ya zo wajenki ko dai ido na ne?" Gobe idan ta zo bani haƙuri zaki samu amsar da yake so. Tana nan ta gama cika ki da ƙarya, ke kuma kin hau kai kin zauna. Idan har ya kawo ta gobe kika ganta, ai zaki tabbatar da ƙarya kawai take zuba miki. Tunda ni dai kin san ban san hanya asiri ba, tunda ta ce ki shake asiri ta maza. Amal, zan girgiza idan har na gano duk zaman da nake da Hindi ƙarya take zuba min. Har texts ɗin da yake tura mata fa take nuna min. Anya ban manna miki hauka Ahmad ɗin nan yayi ba? To na ji manna min hauka yayi. Yanzu kiran da Hindu take min na menene? Ba dan ta san da zamana ba ne ta kira ni? Nimar kasa magana ta yi don a wannan gabar sai ta rasa ma me za ta ce wa Amal. Mamaki kawai take, don zuwa yanzu ta san Hindu duk ƙarya take mata. Rekodin ɗin magana Ahmad ɗin kawai ya sa ta tuna maganar maman Isa. A ranar ko rantsawa ba ta yi ba, don gani take yi kamar dai ba gaske ba ne. Za ta dai zuba ido daga Hindun za ta zo goban, don ta san bata san Amal Ahmad ɗin yake so ba. Nana. Jiya da bakin ciki ta kwana, don ta ji ciwon yadda Jamilu ya kira ta a waya, ya rufe ta da faɗa. Bayan ya san Nimar ce ta taka ta zo har gidanta ta zo tana zaginta. A madadin yi wa Nimar faɗa, sai ya kira ta a waya ya rufe ta da faɗa. Haƙuri kawai ta bashi, inda yana kashe waya ta fashe da kuka. Don abin da Jamilu ya mata na nuni da bata da wani matsayi a zuciyarsa. Ba wani son da yake ba, Nimra da yake so. Har a ce ya kasa tsago ta Nimra, amma ya zo ya rufe ta da faɗa bayan ita aka yi wa laifi. Ba ta yi wani baccin kirki ba saboda bakin cikin da ke cin zuciyarta. A ranar ko text ɗin sai da safe da barka da safiya duk bata masa ba. Haka ta ringa zuba ido ta ga ko zai kira ta ko zai zo da safe, tunda ita ce da girki kafin da ya wuce aikin. Amma bai zo ba. Bata taɓa bugun Jasim ba sai ranar saboda bakin cikin da take ciki. Dan tashi ta za ta shirya shi ya tafi makaranta, ya tsaya mata ƙananan shagwabar da ya saba da take biye masa. Tunda ta mangare shi ya tsorata, a fusace ta shirya shi, motar makarantarsa ta zo ta ɗauke shi. Ido kawai take zubawa ta ko zai zo, amma san bai zo ba, bai kuma kira ta ba. Haka ta cika ta fam, zuciya tana mata sake-sake. Bai tashi kiranta ba sai wajen ƙarfe 2. Tsaki kawai ta yi ta ki ɗauka, dan ta ɗauka zai sake kira amma bai sake kira ba. Haka ta wani cikin kunci da kyar ta iya gyara gidan, ta yi girki, ta yi wanka, ko hoda ba ta iya shafawa ba. Dan ila ma ba zuwa zai ba, wajen Nimra zai kwana. Don haka take ganin take-takensa. Jasim ko kamar ya san a sama take, duk wannan shagwaɓa bai yi ba da ya dawo, waje ya samu ya zauna ya nutsu. Haushin komai take ji, haka ta danne ta zuba masa abinci. Jamilu bai tashi shigowa gida ba sai wajen 8:30, a lokacin har ɗan kukanta dai, don bata kawo zai dawo gidan ba. Da fara'a sai ya shigo, sai da ya ɗaga Jasim da ya je masa oyoyo, ya buɗe ledar da ya shigo da shi, ya ba shi ice cream. Yana sa ta kallon nanan da ke zaune ta ƙura wa TV ido. "Je ka ɗaki ka sha ice cream ɗinka kaji?"
Ya zube kwasa da gudu ya daki. Wajen da ne isa ya zauna a gefenta yana, "Amaryata, yau ba dan oyoyo din ne?" "Ba na jin daɗi ne." Jawo ta Jamilu yana, "Me ya samu amaryata ne? Ko duk missing ɗin nawa ne ya saka yake rashin lafiya? Yau ko ɗan kwalliyar babu ma. Ba ma a yi shirin tarɓata ba." Nan da ke ƙoƙarin danne kanta daga yi masa magana da ta cike mata zuciya. Ta ɗan janye jikinta daga nashi tana, "Bari na kawo ma ruwa." Ta miƙe ta yi hanyar kicin. Jamil ko bai ƙara ce mata komai ba, har ta kawo ruwan ta jera masa abinci. Inda ya ga tana abu a sanye ya saka duk ya ji ba daɗi a zuciyarsa. Wai na da lafiya kuwa? Ko na miki wani abu ne ban sani ba? Kuka na ta fashe da shi tana, "Haba abban Jasim, ni fa mutum ce da zuciya a ƙirjina. Ya za a yi tun safe baka kira ni ba sai dai ka kira ni sau ɗaya? Dama na san ban kai matsayin da zaka aure ni ba ka dage sai ka aure ni. Yanzu tun ba a je ko ina ba ka fara wulaƙanta ni. Jiya a gida ta zo ta zage ni don kawai na yi magana ka kira ni a waya ka rufe ni da faɗa. Bayan ni taiwa laifi, ni ban mata komai ba. Shikenan dan na zo a matsayin 'yar aiki ka aure ni sai kuma a ringa yi min haka." A'a Nana, ki ba min wannan maganar. Kar raina ya ɓaci. Yau ayyuka ne suka sha min kai shi ya saka ce gaban sami kiran ki ba. Jiya kuma da yake magana Nana, magana nake miki fa, kika tsaya min taurin kai. Ai dole raina ya ɓaci. Idan ita Nimra ba za ta ji magana ta ba, ke akan me zan miki magana ba za ki ji ba? Tsayawa fi kika tana faɗa kina faɗa. Kin fi so ki zama ɗaya ke da ita? Sannan abin da ya saka kika gaban mata magana ba, zafin kishi ke damanta. Laifi aka yi mata. Don wallahi banda Allah ya kawo ki rayuwata ban taɓa tunanin zan ƙara aure na mata kishiya ba. Don har alƙawari ne mata. Sai kuma Allah ya sa na aure ki. Kin ga dan tana abu dole na ringa mata uzuri. Shi ya saka ni ce karki biye mata. Duk kuma abin da za ta yi miki ko a gaba, ki share ta, karki biye mata. Ni yake aure, kuma idan kina so na dole ki min biyayya. A sanar da ni miki baki da matsala. Za ki iya kauda kanki a duk abin da za ta yi. Tunda yanzu ma gida ɗaya za ku zauna. Don ware hudun nan da ne hankali na rabuwa yake yi gida biyu. Amma idan kuna waje ɗaya hankali na zai fi kwanciya. Nan ɗaguwa ta da sauri tana, "Ban gane me kake nufi ba. Gida ɗaya za ka haɗa da Anti Nimra?" Insha Allah. Sai na fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali idan kuna waje ɗaya. Kin ga yanzu ma rashin zuwa na duba ki yana cikin abin da ya saka kika rizuka haka. Har zuciya ke raya miki wai kina yar aiki ake yi miki haka. Ni ba na miki kallon yar aiki Nana. Har ga Allah ban ji daɗin fasarar da kika yi min ba. Da ba na son ki ba zan aure ki ba. Nan ta ji hankalinta ya yi bala'in tashi na haɗa su gida ɗayan da ya ce zai yi. Wannan gidan da take ji da shi yanzu haka za ta tashi ta bar gidan? Ta san duk inda aka yi, Nimra ce ta nemi a haɗa su gida ɗaya. Dan da a ce Jamil na da ra'ayin haɗa su gida ɗayan, da ya faɗa mata. Ba ta son ta yi magana ya ɗauka ita ke son kawo masa matsala. Abu ɗaya kawai za ta ƙudura a ranta, ba za ta yadda Nimra ta taka ta ba, don ita ma a yanzu matarsa ce. Kin yi shiru Nana, baki ce komai ba. Ba da abin cewa, idan na haɗa min da zaka shi zai kwantar ma da hankali ba da matsala. Kwanciyar hankali dama ake so. Duk da su nake ganin kamar idan ka haɗa mu waje ɗaya za mu na samun matsala da Anti Nimra. Don haka ba kallon 'yar aiki take mu, kuma wulaƙanci za ta ringa mu. A'a, ba wani matsala da za ta kawo. Ke ma ai yanzu ba zama za ki ringa yi ba, makaranta za ki ringa zuwa. Tana fita kina fita. Fata na dai ki ringa haƙuri. Na san ba za ki so abin da zai dinga ɗaga min hankali ba. Kin ji? Kai na ta gyaɗa masa ba tare ta ce komai ba. Jamil ko ya jawo ta yi mata kiss yana, "Ina son ki amaryata." Nana bata ce komai ba, don har ga Allah ya fi ƙarfinta ne. Ba za ta iya masa magana ba, amma san ba ta son haɗe sun da yake so yayi. Tuwon shinkafa miyar busasshen kuɓewa ta yi, don ta san yana bala'in so. Sai da ta zuba masa ta tura masa gabansa. Jamil da ke ta binta da ido, yana ganin kamar har lokacin bata saki ranta ba. Ya jawo ta ya ɗora ta a cinyarsa, don yana bala'in sanya ganta a cinyarsa. Ko ba za ki saki ranki ba ne Nana? To Allah ya baki haƙuri, ba zan sake ba shikenan. Sai a lokacin da ta ɗan saki murmushi, ta kalle shi suka haɗa ido, ya haɗe bakinsu. Ta riga da ta san halinsa yanzu ya fasa cin abincin ya ɗaki da ita. Janye bakin da ta tana, "Ka ci abincin, kai yayi sanyi." Tana kan cinyarsa ya fara cin tuwon yana limshe ido. Nana tana kashe shi ta wajen girki. Dan gani yake tafi Nimra iya girki ma. Duk da ita ma Nimra ba a baya ba. Yana jin yadda Hajji suke yawan yaban girkin Nana. Ita ma ya san ba mai cin girkin ta biya ba. Kai, ni sai na ji abincin ki na wani kamshi na daban. Wai me sarar ne? Ya ƙara kai loma bakinsa. Nana ko bata ce masa komai ba illa murmushin da ta saki. Dan daga lokacin da ta fara amfani da spices ɗin Spice Right, ɗanɗanon girkin ta ya canja. Dan da kuɓewan ma na wajen Spice Right ne. Antimida ce ta aiko mata da babban package da ke ɗauke da spices kala-kala, har da su kuɓewa busasshiya, kuka, yajin daddawa, garin ƙosai, garin ɗan wake, garin kunun aya da sauransu. Da haka aka tarkata a cikin package ɗin.
Ta kuma ji daɗin aiko mata da Anti Mina ta yi, don ta sauƙaƙa mata sarfa wake idan za ta yi ƙosai. Ko yanzu garin kunun aya ta haɗa masa sai tashin ƙamshi yake. Sai dai mata kira Anti Mina ta karɓi lambar wayar matar da take siyarwa. Jamil koshin da ya saka shi haƙura da cin abincin, ba wai don abincin ya ishe shi ba. Sai da ta kai kwanukan kicin ta je ɗakin ta, ta riƙo hannun Jasim da ya gama shan ice cream, ya yi kwanciyarsa. Sai yanzu take jin ba daɗi da bugun da ta masa, dan ya kasa sakin jikinsa da ita. Ba kuma ta san Jamil ya gane canji daga wajensa. Dan ita kanta ta san tasilar Jasim ta fara siya zuciyar Jamil. Tsugunnawa ta yi a gaban Jasim da yana ganin ta ya tashi zaune yana zara ido. Inda ta riƙo hannunsa tana, "Yi haƙuri ka ji Jasim ɗina, ba zan sake bugun ka ba. Waje falo na kunna maka katun." Jasim da sauri ya miƙe ta riƙe hannunsa suka yi falo. Ganin su kuriya a tare ya sa Jamil ɗin sakin murmushi, dan yana bala'in jin daɗin yadda Nana ke kula da Jasim. Dan yana jin Nimra ne kawai, ba wani iya kula da Jasim za ta yi ba. Kuma a yanzu da ta tashi rigima, ya san idan ba haɗa sun yi ba, za ta iya dagewa a bata Jasim. Kuma Jasim ɗin cutuwa zai yi, ba wani kulawa za ta ba shi ba. Jasim na kallo, Jamil kuma na aikin tattaɓa ta. Na nan ganin hankalin Jasim na wajen kallo, ya saka bata ture shi ba. Dan Jamil baya iya zama haka bai taɓa ta ba. Ta kuma ga alama bayan za su kwanta ba. Hakan ne ya saka ta kunna data. Inda tana hawa WhatsApp ta ci karo da message ɗin Hindu. Dan yau gaba ɗaya ma bata wani hau ba, saboda baƙin cikin da take ciki. Nimar ta ce min wai ta yi wa Jamil magana akan a haɗa ku gida ɗaya. Alwashi kawai take ci akan sai kin zama 'yar aikinta. Saka miki aikin gidan kawai za ta ringa yi. Idan har Jamil ya zo miki da magana haɗa ku gida ɗaya, kar ki sake ki yadda Nana. Kar ki manta ki ma matarsa ce. Kina da 'yanci ki ce masa baki yadda a haɗa ku gida ɗaya ba. Idan ya dage ki je ki samu mamansa, ki faɗa mata. Don wallahi Nimra so kawai take ta ringa cizguna miki. Da muna tare ai. Kiranta yake yana tona lallaɓa ta, tana wani butsewa. Kar ki sake ki yadda a haɗa ku gida ɗaya. Idan kin samu lokaci ki kira ni. Wai me yake ta yi a wayan nan ne? Ina ta kunna kikin bani ni kaɗai. Nana ce wayar ta da sauri tana murmushin yaƙi. Maganar da Hindu ta mata ya saka wani sabon ɓacin ran ya taso mata. Dama ta san Nimra ce za ta nemi a haɗa su gida ɗaya. Yanzu idan ta ce bata yadda ba, zai ce ta ƙi masa biyayya. Amma idan ta faɗa wa hajiyarsa dole ta masa magana. Dan ranar bata ma iya ba wa Jamil ɗin haɗin kai ba saboda tunanin da take yi. Hindu. Ko da suka rabu da Nimra, gida ta koma, tana jin haushin yadda mahaifiyarta ta so tona mata asiri a gaban Nimra. Banda ta yi burin kunya da yanzu Nimra ta gano akwai abin da take ɓoye mata. A falo ta tarar da Ahmad yana waya yana ta murmushi. Shigo ta bai sa ya katse wayar da yake yi ba, illa ma hararta da sai zafafan kalamai yake yi wa budurwarsa. Inda ta ji wani abu ya tsaya mata a wuya, wani irin kishi ya taso mata. Ahmad ɗin yanzu sai ta ga ya bala'in canzawa, ya ƙara kyau da haɗuwa. A yanzu ta san harkoki sun buɗe masa, shi ya saka ya ƙara samun kwanciyar hankali. Ita kanta ta san ba macen da Ahmad zai ce yana so bata so shi ba. Haka ta laɓe a ƙofar ɗakin tana jin wayar da yake yi, zuciyarta kamar ta yi bindiga, da ta ji yana magiyar budurwarsa ta bar shi ya turo. Kai ya zare saboda san da yake yi mata. Faɗa tura wannan da zai yi gidansu budurwarsa sai ya matuƙar ɗaga mata hankali. Idan har ta tsaya sanya tana kallo Ahmad zai yi aure, dole ma ta san yadda za ta raba su kafin ya zo ya yi aure ya tona mata asiri. Haka ta fito ta bayan ce da shiga kicin, ta ringa kallon Ahmad da ke waya har lokacin. Sallamar da aka yi a waje ya sa Ahmad ya ajiye wayar ya yi waje. Inda ita kuma ta yi saurin fitowa daga kicin. Hannunta na rawa ta kafa lambar da aka yi sayin da LOML, wato Love of My Life. Ta koma kicin da saurinta. Sai da ta gama girkinta wuraren magariba ta shirya ta tafi asibiti. Sai da aiki suka ɗan rage mata da daddare ta keɓe ta kira budurwar Ahmad da ta girgiza ta ta kuma tsorata ta. Bata manta ba yawancin 'yan matansa da take kira kashe wayar suke yi, amma ita wannan da alama ta fi ta bala'i ma. Tsinta kanta ta da nadamar kiran da ta mata. Dan sai da ta kira ta gano kamar ta soka wa kanta wuƙa ne. Jamil zai ma iya sakin ta akan kiran da ta yi wa wannan yarinya da ta rantse sai ta aure shi. Da a ce ta san kuɗinsa take ci ba aurensa za ta yi ba da ba ta kira ta ba. Bata manta ba akan Nana ya fara mata saki ɗaya. Ila yanzu akan wannan yarinya ya mata saki biyu. Haka ta kwana cikin tsananin damuwa tana tunanin abin da za ta yi. Ko da ta tashi washe gari kasa komawa gidanta ta yi, ta nufi gidansu Ahmad. Dan gogo ce kawai za ta iya taimakonta idan har ta je gida ta san za ta haɗu da Ahmad. Da ta san dole ma tsinanniyar budurwarsa ta kira shi ta faɗa masa akan ta kira ta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 30. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.